Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, ya sanyi? Saboda gaskiya ina jin sanyi sosai. A uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani application guda ɗaya wanda zai baka dama ka magance abubuwa da yawa, wanda zan ɗan lissafo muku waɗansu daga ciki. Kamar yadda kuke gani, normally na yi deleting ɗinsa, sannan kuma ko da ce na shiga cikin chatting ɗina na yi deleting ɗin wannan message ɗin, gashi nan. Amma kuma na shiga cikin application ɗin zan ga saƙon da aka turo min, gashi nan. Ko da ce mutum ya turo mana sako, bayan ya turo mana sako kuma ya deleting ɗin wannan message ɗin, cikin wannan application ɗin za ga chatting ɗin, amma kuma a cikin chatting ɗin ku na WhatsApp za ga shi an yi deleting ɗinsa. A sau dama za ga wani lokacin dukkan waɗansu masu amfani da Android, wani lokacin kana chatting ko da zarar ka kunna data wayarka za ka na ganin notification, ma'ana message ta sama yana faɗo ma. Na kuma wani lokacin ma kana cikin mutane za ka na ganin wannan message ɗin yana faɗo ma ta sama, sannan har da abin da bai dace ba. To saboda yawan abubuwan da ake turo ma, za ga shi yasa baka buƙatar ka kunna data ko kuma baka son ka kunna data a cikin mutane, saboda abin da ake turo ma har da abin da bai dace. Sannan kuma lokacin za ga akwai abubuwa da yawa sun makale ma a saman wayarka, da zarar ka janyo saman wayarka nan za ga sun makale ma, kayi kayi su fita sun ki fita. Wannan application ne zai baka dama ka cire dukkan irin waɗannan abubuwan wanda na lissafa yanzu. Duk wani message da aka turo ma, amma alert ɗin bankin ka ne aka turo ma kuma baka so mutane su gani, ko kuma chatting ɗinka na WhatsApp, ko kuma dukkan wani abu da aka turo ma. Na kuma shi wannan application ɗin zai na ajiye ma ta cikin application ɗin. Zarar an turo ma ba za ka gani a nan ba, amma in kana so ka gani za ka iya shiga cikin WhatsApp ɗin ko kuma cikin message ɗin ko kuma cikin wannan application wanda zan nuna muku. Dukkan wani notification da aka turo ma, shi wannan message ɗin zai nuna. Sannan kuma amfani wannan application na biyu shine, wani lokacin idan mutane suna amfani da normal WhatsApp, da zarar an turo masa da chatting hoto ne ko kuma duka wani chatting da suke da wani a WhatsApp, da zarar an yi deleting ɗin wannan chatting ɗin, ba ta yadda za su karanta wannan delete ɗin chat ɗin. Amma kuma duka wanda suke amfani da WhatsApp GB, in da yi deleting ɗin chatting ɗin, za ga WhatsApp GB ya ba su dama za a iya karanta wannan message ɗin. To shi wannan application ɗin shi ma nan zai taimaka ma idan an turo da ma da kuma ka deleting ɗinsa ta WhatsApp, wannan message ɗin ko wance wannan application ɗin zai taimaka ma karanta wannan message ɗin ba tare ma da ka shiga asalin WhatsApp ɗin ba. Idan ka shiga chatting ɗin naku za gan shi a deleting, ko in ce za ga an yi deleting ɗinsa, amma kuma idan ka shigo cikin application da zan nuna muku yanzu, za ga wannan message ɗin da aka turo ma. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, dan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko zan ajiye muku link na application wani description da wajen comment, kuma kamar yadda na sha faɗa muku, ba link na application nake ajiyewa ba, ina ajiye link ɗin channel ɗin mu ce Telegram. Saboda haka in ka taɓa ma zai kai ka Telegram ne. Ka shiga cikin Telegram ɗin shi za ga link ɗin da na ajiye na application ɗin. Sannan kuma idan ka shiga, ko da ce ba ga link ɗin ba, za ka iya tambaya ta ka ce na link ne ke, zan turo ma sai ke download na application ɗin. Misali, idan kana so ka kashe dukkan wani notification asalin wayar ka kuma wanda ake turo ta sama, ko hanyoyi kala daban-daban, ko da ce baka amfani da wannan application ɗin ba. Akwai hanyar da aka iya bi ta cikin setting wanda kana kashe dukkan wani application da yake turo ma da notification. Bayan ka shiga cikin setting ɗin wayar ka, zaka ga nemo app and notification, wata waya kuma application, wata waya kuma notification, wata waya kuma app manager. Zaka nemo gurin, bayan sai ka taba. Bayan ka taba, zaka ji ya nuno ma dukkan wani application da yake a cikin wayar ka anan. Bayan sai ka nemo application ɗin da yake turo ma da sako ta sama wanda baka buƙata. Da zarar ka janyo saman nan, zaka ga sunayen application ɗin, to sai ka nemo su anan. Bayan ka nemo, ka nemo application ɗin, sai ka taba shi haka. In ka taba, za ga app notification nan, sai ka taba. Bayan sai ka kashe wannan gida na farkon nan. Kana kashewa, to dukkan wani abu da aka turo ma ta application nan zai rinka faɗo ma ta saman wayar ka. Wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, shi wannan application da muka ɗauko shine zaka ɗauko, ko in ce bayan ka ɗauko shi sai ka taba ka buɗe application ɗin kamar haka. Ka buɗe application ɗin, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan nan za ka next anan, to sai ka taba. Bayan nan za ka ƙara ganin next, to sai ka taba next ɗin. Bayan nan za ka allow. In ka ga allow anan zai noma, za ga next, sai ka taba. Bayan nan sai ka nemo application ɗin, za ga sunansa notice. Bayan nan sai ka kunna gurin nan. Bayan nan za ga allow, sai ka taba allow ɗin. Bayan ka ga allow ɗin, sai ka koma cikin application ɗin. Bayan ka koma cikin application ɗin, za ga allow ɗin nan. Bayan ka ga allow, sai ka jira zai jero ma dukkan wani application da yake a cikin wayar ka, tare da ka shiga ta can asalin inda muka shiga yanzu na nuna muku da kashe application ɗin ɗaya bayan ɗaya ba. Bayan nan za ga next, sai ka next ɗin. Ta nan zai baka dama kai blocking ɗin dukkan wani application da yake turo ma notification kamar da kuke gani a nan. In ka gana ma za ka iya kashe dukkan application ɗin baki ɗaya sai ba nan. Bayan ka taba shi kenan, ka riga ka yi blocking ɗin dukkan wani application da yake turo ma notification. Ba za ka na ganin notification na saman wayar ka ba. Sai ka shiga asalin application ɗin ko kuma shiga cikin wannan application ɗin, shine za ga wannan notification ɗin. Idan kuma kana so ka zaɓi ɗaya bayan ɗaya application ɗin kamar da muka yi ta cikin setting yanzu, ka kunna gurin nan. Bayan nan sai ka zo ɗaya bayan ɗaya, sai ka na kunna application wanda yake so ga notification ɗin. Sai Ka iya zaɓen WhatsApp, sannan kuma ka iya zaɓen normal message wanda ake turo ma da irin wani lokacin zaka saƙon da bai dace a cikin mutane ba, amma kuma zaka kafin ya fita zaka mutane sun karanta wannan saƙon. Bayan ka kunna normal, duk wani sako da aka turo ma zaka shi a nan. Ni misali zan nemo WhatsApp in kunna shi in case ma ka iya barin sa a kashe, ko da a ce ka bar shi a kashe, ko da an turo ma da saƙon zaka na ganin sa. Amma a nan zan nemo WhatsApp in kunna shi in gwada muku wani abu. Sannan kuma bayan ka kunna, dukkan wani sako da aka turo ma ta WhatsApp aka deleting ɗinsa, da zarar ka shigo cikin wani application ne zaka wannan saƙon da aka turo ma. Bayan sai ka koma baya, ka koma baya, shikenan zaka application ya riga ya buɗe haka. Saboda akwai talla application ne, shi yasa ga yana nuna min talla. Yanzu misali zan turo da sako ta WhatsApp. Da zarar an turo ma da sako ta WhatsApp, directly za ka gan shi a nan ya sauka a nan. Amma kuma saboda na kashe notification din WhatsApp, shi yasa a nan sama ba ga mun ba, ko ya faɗo mun ba. Na turo ga na an turo da sako ta nan, sannan kuma ko da an shiga cikin WhatsApp din ga wannan saƙon ya fito a nan kamar yadda kuke ga shi. Sannan ko da yanzu na ƙara turowa, za ga normal message din ya shigo, amma kuma bai shigo ta saman nan ba saboda na yi blocking din wannan message din. Amma kuma da zarar ka shiga cikin application din, za ga wannan message din da na ƙara turowa yanzu yadda kuke gani gashi nan. To da zarar ka yi blocking din wannan notification din, ba za ka na ganin sa ta saman nan ba, amma kuma wannan application din zai na ajiye. Sannan kuma ko da a ce misali ka yi deleting din wannan chat din, ba za ka gan shi a cikin wannan application din ba. Wannan delete din normal za ka karanta saƙon da aka karanta. Kamar yadda kuke gani, normal yanzu na yi deleting din sa. Sannan kuma ko da a ce na shiga cikin chatting ɗina na yi deleting din wannan message din, gashi nan. Amma kuma na shiga cikin application din, zan ga saƙon da aka turo min gashi nan. Ko da a ce mutum ya turo ma da sako, bayan ya turo ma sako kuma ya deleting din wannan message din, cikin wannan application din za ga chatting din, amma kuma a cikin chatting din ku na WhatsApp za ga shi an yi deleting din sa, kuma a cikin application din za ga an yi ga message din da aka turo ma. Wannan application yana da matuƙar amfani. Sannan kuma kana so kai blocking din sauran application din, shine ka ƙara nemo su. Bayan ka ƙara nemo su kamar yadda kuke gani, idan kuma kana so ka karanta ko kuma ƙara blocking din sauran application din, a nan zaka iya nemo su. Bayan ka nemo sai ka nemo kai blocking din dukkan waɗansu application da aka turo ma. Sannan zaka iya ma normal zaka buɗe message din karanta. Yanzu misali idan kana so kai blocking din sauran application din, a nan ƙasa zaka waɗansu ɗigo ɗigo guda uku a tsaye haka. Bayan nan sai ka taɓa su. Bayan nan zaka block notification din, sai ka taɓa. Bayan nan idan ka gwada na wasu kaga yayi, sai ka ƙara blocking din sauran dukkan wani application wanda zarar an turo notification ba gani ta nan sama ba, amma kuma za ka shi a cikin wannan application din. Da baka so kuma sai ka bar shi a kashe, ko in ce ka bar shi a kunne. Wannan application ne zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa dukkan waɗansu application ko notification da ake turo ma ta sama, wanda har da wanda bai dace ba, wani lokacin kana cikin mutane za ka an turo ma da abin da bai dace ba, shi wannan application din zai riƙe ma wannan notification din. Bayan nan da zarar ka shigo cikin application din, za ga wannan saƙon da aka turo ma. Kuma idan ka je can asalin application din WhatsApp ne ko kuma YouTube, wannan notification da aka tura. Ko da haka, kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.